لا يعلم من في السماوات قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Namli, inda Allah ta'ala ke cewa ƙul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Dai ka faɗa masu, ya Rasulallah, babu wani mahaluki wanda ke da ilimin ainihin abin da ke cikin sammai da ƙasa sai Allah. La ya'lamu man fis samawati, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa gaba ɗaya babu wanda yake da ilimin sirri na Allah illallah, sai Allah shi kaɗai, shi ya san ilimin abin da ke ɓoye. Ɗaya kenan. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Su kuma halittun nan na sama da na ƙasa ba wanda ke da sanin yaushe ake tayar da su. Illa dai an haɗu kan in an mutu za a tashi, amma yaushe ne ba wanda ke da sani. Balid daraka ilmuhu fil akhirah. Bal bari wannan magana duka abun sama da wannan ne ba, ilimin su yayi rauni a lahira.
Ana cewa ilimin su yayi rauni tunda nan ba su sani ba, ba sani ba. Idaraka zai ya ɗaukan ilimin su na lahira gobe kiyama zai zama cikakke dan suka ganta kuru-kuru. Zai zama ilimin su yayi rauni a lahira. Ba su da sanayyan abin da zai auku a lahira. Bal hum fi shakkin minha. Kaga kenan ilimin yayi rauni kenan. Bari wannan magana suna cikin kokanto. Ba ma kokanto ba, shakka game da wannan lahira. Ba mutuwa ake shakka ba. Idan an mutu za a tashi, to shi ne tashin. Don da akwai ilimin tashin, mutum ya yadda yana da yaƙini za a tashi. Tsakani da Allah ba irin wannan rayuwar za mu dinga yi ba. Dole mu canza, dole rayuwar nan mu nemi yadda za a yi ta. Mutum na da yaƙini in an mutu za a tashi, ba yadda za a yi magariya. Ba yadda za a yi ya ci amanarka. Ba yadda za a yi ma alƙawari ya saba. In ko ya saba zai zo ya baka haƙuri. Ba ya saba ma kuma biyo ka da faɗa ba. In ka neme shi cewar ya yi kaza ya taso ma ya fi ka baki. Bal hum minha amun, bal hum amuna minha, makantattu ne daga lahira. Ya alamuna zahiran ne min alhayati dunya. Ba wa'incan ne kaɗai ba. Kusan umma haka ne, abin da suna sane da ilimin duniya, amma lahira. Amma lahira gaskiya mutane suna gafale daga lahira. A galabiya duk abin da ake magana lahira, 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 lahira. Kusan fa abu biyu ne ma aka mai da hankali a kansa. Aljanna, wuta. Shi ne kawai aka mai da hankali a kai. Eh, kashin baya ne. Amma don Allah ɗalibai banda malamai, malamai ko kun karanta. Ɗalibai. Mu yi ƙoƙari mu karanta Ma'arijul Qabul. Ya ɗauko abun a jere. Duk da dai in yana tafiya wani lokaci sai ka ga har ka rasa ma ina ya sa kai. Don ya fara ɗebo ayoyin tashin kiyama kusan sai ya tare su. In ya fara ɗebo kowace matsala ka ɗauke su guda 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 guda. Mun kusa zuwa ƙarshe, amma na ga yanzu ne za mu dawo mu yi masa karatu kuma. Wancan mun yi shema ne, gaskiya shema aka yi. Ba mu kai ga firi ba, ba mu kai ga shuka haro ba. Alabashi mun da wata wata kuna mu samu mu kai mu yi haro a kai. Alabashi mu ja kunya har inda rabo a kai a yi shuka. Wacce za ta yi amfani. Yanzu ana noma, ana shuka, ana noma, amma ba ta da tanadi. Don dai in ka biyo nan sai ka rasa gaba ki da wai to ma ina wai menene ma ne ake kai. Mutum ya zo rakiya duniyar nan. Ya zo rakiya ne duniyar nan. Duk wanda aka zauna aka bi da shi ɗalibi zai ce da dai za a sake. Malamai kai suna da ninkin wannan. Eh? Shara kawai aka yi. To ana ƙoƙona yayi. Ka san kuwa ba dama a ce to wani cefa ne za a yi abincin gonan nan da shi. Sai a ƙirga daga cikin junubu. Cefanen gonan wanda cefane ne za a yi wannan. Miya kaza ba ta da daɗi, tana tsinka ciki. Miya kaza ba ta da vitamin kaza, ya kamata a dinga miya ce. Daga shara gona? Ka kai ma matsayin har za ka ci abincin a nan? To saboda haka nan, domin mai rayuwan jama'a za ta nuna maka ce kai. Mallam duk wanda ka haɗa hulɗa da shi, mallam sai ya ƙona ka. Ba wai da mala'iku muke hulɗa ba, da mutane muke hulɗa.
Akwai kuskure, akwai ganganci. Kuskure zaka mutum afuwa, kai ma kana yin ba su da adadi. Ɗan ƙaramin ganganci ma dole za ka yi masa fasara ka ce ko dai shaiɗan ne biyo ta nan yana neman dun da kaza ya auku. Amma wannan babban ganganci ne, mutum yana tafiya yana ma ganganci da gangan, kai ba ganganci ba, yana bi yana tsitsin katanka da kai. Na ko da yake Hausan ta wuce iyaka ko? Ta wuce iyaka. Ta wuce. A ce ka yi tankan danga ka gama, sai ga wani yaro da aska. Ya nemi kan danga ɗin nan, kwanan danga inda ka sa igiyan nan ka ɗaure, ya sa askarsa ya yanke, ko ya sa wani barko nasa ya yanke. Sannan ya koma can ma ya yanke. Za a yi masa abuwa kuwa? Adam. Eh? Sai wannan kam dole ne in ka cafke shi sai ka ladabtar da shi. Dole ne. In abin kuma wani goyi bayansa, to lalle sai kun durƙusa gaban hukumar shi. Don dole sai ya biya ka dangana. To mutum ne kuna zaune da shi, ka je ka tadda shirin da kai yana bi yana tsinka igiyoyin da ka ɗaure. Kai ko yan binniya kuma kun san ɗaura kaya. Ka ɗaura kaya ka gama, wani zo da igiyarsa da ƙasa yanke igiya ɗaya. Kuma bai bari ba ya ɓoye wukar, ya ci gaba tafiya sake yanka wata. A wani ana fa yanka min kayan nan, amma dai a bari. A daina yankawa. A daina yanka igiyan nan fa. To an ki bari shikenan za a ga zahiri. In ka gama ma balo qau. To annabi ya ce a dinga haka. Yana son haka, wai mai isa mutane da suke cin amana? Wai mai isa ne mutane suke ce? A'a, da kai ake wannan, kai ma da kai ake, duka da ku ake. In ka san ka ci amana, to da kai ake. Aka ce ma balu qaumi, a baka amana ka ci. Za a yi maka haka. To ballatana kuma a ce ma kayan da ba naka ba ne ba, ajiya aka baka. Kaga shi in ya gama ta'adinsa, in aka zo kai za a tambaya. Ka san ku ba dama ko an ce kai haƙuri ka yafe masa, ce ba zai yiwu ba. Ne kuma zan yafe min a can? Ni ka san ba zan yafe ma ba. Tunda ni ma za a kama ni. Wanda in cafke ka mu yi haya gagan mu yi faɗan da za mu je gaban mai kayan da kai. In ana ka tsinka ci gashi. Kuma na gaya masa, na nemi yadda zan yi karɓi abin da yanka nan, abin da ya faskara, kai ne mai hukunci Allah. Amma ba zai yiwu ba ka wuce da abin in barka. Sai dai ban ganka ba. Hum minha amu. Wanda ya imani da lahira zai aikata wannan aiki. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka tafi suna ta cewa a idza kunna turaba, shin in mun zama ƙasa, o aba'una, da iyayenmu ma su ma sun zama ƙasa mai murmushewa, a inna lamukhrajun, shin mu waɗanda ake hiddawa ne daga cikin waɗannan ramuka? In ka koma makabarta za ka je ana ce, in ka je makabarta za ce duk nan ƙasa wannan mayawa na uku kenan. Musamman makabartar nan tamu ta Bashama, Allah ya ji kan Malam Musa, ainihin abin da limamin abin nan makabarta yakan ce nan wurin na uku kenan. Daga can muka ɗauko caji ofis ɗin nan, yadda muka kawo nan, muka sake komawa, muka sake kawo nan, a yanzu wannan na uku kenan. Kaga kanu turaba wa aba'uhu. Eh? Sai ka duba wannan, dole nan ne wannan aya za ta yi, ai zama kunna turaba wa aba'una a inna la mukhrajun. Na'am. Laqad wa'idna hadha. Ce an mana alƙawarin wannan dawon Nahanu wa aba'una, mu iyayenmu ma an musu bin qablu. In hadha illa asatirul awwalin. Wannan dawowa da ake magana ba wani abu ne ba, tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai. Babu wani tashi da za a yi. Wa aba'una? Mu babu. Eh. Nanu aba'una min qablu. Min qablu ne ban faɗi ba? Oh to. Da za ko ban faɗi ne ba. Da iyayenmu kafin mu an mana alƙawalin farko ne wa idina haza nahanu. To nahanu an mana alƙawari wa aba'una min qablina. Iyayenmu ma musu alƙawari kafin mu. In hadha illa asatirul awwalin. To wannan mulhidai kenan. Kusan kuma wannan ilhadin a yanzu bai zo kalma da kalma ba, ba a yin sa kalma da kalma, amma a aikace haka ake yi. Za ka samu mutum ya ce maka, ji malam, ba aikin Allah nake ba, aikin kuɗi nake, in za ka bani kuɗi na ka bani, amma ba wani maganan Allah ne. Wani in ka matsa za ka bashi baki ce, ni fa ba za a cuci ni da addini ba, ni ba za a yi amfani da addini a cuce ni ba. Ce to shikenan, kai ma kuma ba ka cuci addinin ba ko? Mu ma ba za mu yadda ka cuci addini ba. Duk a zauna yanzu duk abun da za a yi, a yi shi keke da keke. A yi shi keke da keke. Ba ɗaga ƙafa. Muna neman ɗaga ƙafa daga Allah. Qul siru fil ardi. Yace kun ba ka gaya masu to tunda yake haka ne, siru fil ardi. Ku kewaye duniya. Fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimina. Ya kuka ga aqiban masu laifi irin ku. Na farko dai irin wannan kangarewa, masu faɗin irin wannan magana ba ku ne farko ba, an faɗe ta da dama. Amma duk wani kangararre a duniya ka lura ya ya ƙare da duniya. Nan ba sai ka tafi za ka je ka nemo labarin Fir'auna ba, ba sai ka tafi neman Hamana ba, ba sai ka tafi neman Ƙaruna ba. A'a, ka kalli kangararrun garinku. Maza, ka kalli kangararrun mata figaggu wanda sun cancare tsoronsu ake ji. Wanda wannan mutum ne ya cancare kowa tsoron harka da shi ake. In harka ta ɗauko Allah Allah kake ko kwashe lafiya, ka ga ya suke ƙarewa. Wasu da dama za ka ga ikon Allah sai Allah ya ba su tsawon rai, sai ta kai ana tsallaka shi, sai dai ya hawaye ya ce da da ne baka isa ba, ce to yanzu fa. Yara ka ga suna lakace masa baki. Ba abun tausayi da ba abu iyo Allah. Sakamakon aikin sai fara gani. Wanda duk ka gan shi a irin wannan halin, mata duk da ka ganta a wannan halin, ta taɓa Allah tana ƙuruciya. Idan ka taɓa Allah yanzu ka fito kai abin da ka gada ba, inda mai magana yi magana. Kamar misali ta bakin goyi, wani yaro ya ɗauki wani Alhaji, ya haka da yake fota saboda ɗansa, ya sake ta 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 ta, ya ce ya Alhaji, ga Allah na, ina Allahnka? Allahnka zai karɓe ka. Sai yaro zai karɓe ni. Kanka da zai karɓe ni. Wallahi zai karɓe ni. Su lokacin da mutum ke kan gane ina tsamman babu ne, kuma kusan wannan giyar tana zuciyar kowa. Wallahi illa man rahimahullah. Wanda zai taka wani mataki bai nemi ya ga mutane ba. Ko ƴan jama'a kaga suna kana tafiya suna bin kari, yaya me ake so, me ake so, to sai ga mutum ya fara daga kai. Maganan da take fitowa a bakinsa sai kaga irin wata magana ce ta izza. A je ai kaza, a zo mana da kaza, a aikata mana kaza. Ce ikon Allah.
Tun baka je ko ina ba. To wannan dai sai dai wanda Allah ta'ala ya tsare. Duk mai jiji da kai ya za a yi masa magana mai kakkafiya mai taurin kai, a yi masa magana, a yi masa a'a ba a isa ba. Shi ma kaza, ai ba a isa ba, ka bashi. Wallahi mana ba a zuwa ko ina sai ya gani. Allah bai fai barin mai taurin kai ya mutu haka ba. Sai ya nuna masa irin abin da zai zama wa'azi ga masu hankali da ke anguwan, masu hankali da ke garin. Don wannan misalai na ke karantawa na can, kusan duk irin misalai da ka sani akwai shi a tsakanin. Domin kakka yi wahalar da karatun ka ɗauke shi ka culla shi can uwa duniya. Ai ta magana mutane suna tsakanin mu za ka kalla. Isa mutane suna cewa to in ya fara haka zai kira sunanka. Eh, zan kai ga haka ban kai haka ba tukuna. Zai kira sunanka. To haka ka dubi wannan fa saba Allah yi bai ga abun ba sai bayan shekara 40. Wani bawa daga cikin bayan Allah ɗaga ido fa kawai yayi ya kalli fiskar yarinya. Ai kun ga masu koyarwa. Malami ne, ba malami na karatu ba, malami irin na gudun duniya wanda za a ce maka kila ya yi kullum yana sauka alƙur'ani shekara 40 kenan kafin ya cika. Kullum yana kaza shekara kaza kenan. To irin wannan malaman ne ya yi ido da ido ya kalli yarinya kwatsa. Ya ga wannan matsalar sai ka ganta rayuwarka. Sai dai ka nemi Allah gafara, amma sai ka ganta rayuwarka. Mantuwa ka, amma sai ka ganta rayuwarka. Kawai da ya kalle ta yarinya na ya ta shiga masa zuciya. Yana kwanta bacci aka ce za ka gani nan da shekara 40. Sai ka ga wannan sata a rai ɗin nan da kai, sai ka ga wannan a rayuwarka. Mu da dama masifa za ta samu mutum sai tafi dinga cewa na shiga matsala kaza, Allah ya jarabce ni, Allah ya jarabce ni kaza, Allah ya jarabce ni kaza. Kuma alhali kai ka jarabci kanka. Akwai abin da kai wa Allah. In kai wa Allah wani abu ana nan ana bin ka da lamarin. To don haka nan ya ce ku yi nazari ku ga aƙibar mujrimai. Ga dai ayoyin irin bayanin da malam ya yi masu. Aya 65. Yukhbiru ta'ala annahu al-munfaridu bi ilmi ghaibi samawati wal ard. Allah na ba da labari shi fa shi ne makaɗaici da sanin sirrin sammai da ƙasa, gaibi shi kaɗai san su. Wanda duk ida'awan sanin gaibi ta taurari ko ta ƙididdiga ko ta menene ko ta wane ne yana ja ja da Allah. Ka ƙaulihi ta'ala wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Subhanallah. Ai Allah laysa kamithlihi shay. Irin wannan sani ne Allah a ce maka musan adadin na masallacin nan kadai. A ce duk wanda ya shigo a ce muna da ainihin wata hikima wata fasaha da za a ce mu sani, tunda wasu musaci za a ce sai dai a ce kimanin mutum kaza ne suka halarci tafsiri ranar Talata ko. Matan can a ce duka da ƴan ƴaƴansu ba a manta ko guda ɗaya ba, a ce a rubuta kowa.
Gobe ma a ƙara, gobe ma a ƙara. Ko da zai yiwu za ka jance to budget nawa za a kashe. Shi ma ya kama da wahala. Nawa za a kashe? A inda kuɗi za a iya yi. Amma to nawa za a kashe? Sannan kuma an kashe wace fa'ida za a samu? Wace fa'ida za a samu? Wannan ilimi ne ko mun same shi a yanzu bai da amfani a gare mu. In ma zai mana amfani sai dai nan gaba, amma yanzu bai da amfani a gare mu. Mutanen da suke fama da abin da za su ci, suna fama da abin da za su sha, suna fama da suturan da za su sa. Yaya za a yi su samu a haka kada su ɓalɓalce su samu su bauta wa Allah tsakanin haka? Yaushe zai zauna ne ma irin wannan ƙididdiga me za ta yi masa? Ba tashi bace ba. Allah indahu wa indahu mafatihul ghaib wa mafatihul ghaib indahu. Kiyakiyan gaibi na hannun Allah ko na wurin Allah. La ya'lamuha. Babu wani mahaluki da ya san su illa huwa wahdahu. Wa ya'lamu ma fil barri. Ya san kaf abin da ke cikin tudun duniya. Ka karaɗo mutane, aljanu, dabbobi masu kafa huɗu, masu kafa biyu, hasharatu ƙwarin da suke ƙarƙashin ƙasan da wanda suke tsakanin sama da ƙasa, da wa'yansu su ba sama ba su ba ƙasa ba, wa'yannan gaba ɗaya da duwatsunsu ya san abubuwan duk da ke kan tudun duniya, tsirarrukan da ke kan tudun duniya duk ya san su. Abun da ma ba za ka tunani ba Allah na sane da shi, babu guda ɗaya da Allah bai san shi ba. Kai Allahu ali. Wal bahari da rafi, teku. Masu ba da labari suna ba da labari tekun nan wata duniya ce. A cikin tekun nan halittu ne ga sunan la tu'addu wa la tuhsa, sai dai ko mazaunin ciki sai dai ba da labari abin da ya gani. Sai dai ba da labari abin da ya gani. Muna iya ɗaukar labarin rubuce, mu bar labarin baki. Ku dubi kifi nan da aka wurgo bakin gaba, wanda bayan Allah 300 suka samu kaza suna ci. Ƙashi guda ɗaya da suka sara suka ɗaga sama, sai da raƙumin da ya fi girma ya bi ta ƙarƙashin haƙarƙarin. Raƙumi, babban raƙumi da kaya ya bi ta ƙarƙashi. Kaga a taƙaice kifin nan ya fi masallacin nan. Ina ruwan rinki. Idonsa wajen mu ga mutum uku ne aka sa a ciki. Idon da aka ƙwaƙule aka sare abin da ke ciki, mutum uku ne ko nawa ne da aka sa a ciki, suka shiga ciki suka zazzauna. Daga yaƙi an koma kamar wasa. To haka akwai halittu a ruwa. To Allah ya san su. To ka kuwa in Allah ya san wa'annan halittu ya san wane ne, ai abin da fa'ida kanan kenan ni ma ya san da ni. Ya san da kai. Ba wai ya san da kai ba, ya san har manufanka. Ai ko mutum ya shiga taitayinsa. Duniyar wannan duniyar kwana nawa ne? ‘Yan kwanuka ne. 60 ko 70 ka tafi. To ka tsaya ka samu istiqama ka ga haɗuwarka da Ubangiji dan lafiya. Wa ma tasqutu min waraqatin, ma bin waraqatin tasqutu, ba wani ganye da zai faɗi illa ya'lamuha. Kai karatu sai mutanen ƙauye. Wanda ke zo da zai binne ma ga itatuwa ga san muna kallon su barkatai, amma dai na daji sun fi yawa. Kaga mu ma mun yi wani ice nan mai kama da ɗoro-ɗorowan nan. Nasu ne bai da suna ku? Eh? Me ya kaman adda. Ai kaga yin karkaɗe ƙwarangwal. Idan kana zaune a gindinsa, kana zaune sai ga ɗan guda ɗaya taho daga sama ya faɗo firu. Sai ga biyu sun taho firu. Sai ga wani ne sun taho firu. To kana zaune gindin guda ɗaya, irin su ba su kirbuwa a duniya. Allahu ya alamu. To kuma nau'i kenan ma irin wannan, wa ya san adadin nau'in itatuwa? Ko mu wurin mu muna da gawo, yakan kaɗe. Muna da waye, muna da waye, yakan kaɗe. Akwai wanda mai yawan kore wanda ba ta kaɗewa. Kanya ma na kaɗewa. Gaba ɗaya ta kaɗe da ita abin nan.
To babu wani ganye da zai faɗi daga sama face ina sane da shi. To don Allah ya za a yi ka je kai sata ba ganka? Ya za a yi ka samu wane da wane ko zauna ku yi kuskus Allah bai sani ba? Ya za a yi ka ci amana ba Allah bai sani ba? Kuma Allah nan kai ka san ba irinka ba ne ba. Ma'ana ka kwatanta shi da kamar misalin mutumin ka zaka ya bashi baki. Kana iya zuwa ka samu mutum ka cika masa ido. Ya ce to duka sun yi laifi amma ban da kai. Ai kai gyara ma kai in ba don kana nan gurin ba Allah da ta wuce haka kai wuce. Kana ga Allah zai maka haka? Ma'aikatan Allah za su yi maka haka? Illa ya'lamuha. Wala habba, babu wani ƙwaya fi zulumatil ardi, cikin duhunan ƙasa. Ƙwayan gero, ƙwayan dutse, ƙwayan yashi, ƙwayan ƙasan wane ne, wala ratabin, babu wani ɗanye na ice ko mai rai, wala yabisin, babu wani busasshe, illa fi kitabin mubini. Face ina littafi a shirye. Dukkan abin da ke cikin duniyan nan na teku da na tudu yana lissafi. Haisa tun farko na fara muku da ayar muka ce wata rana ma da ka lissa ko za ka lissafo mana. Kai, ni ma zan ce ka kai zauna mu yi karatu kawai. Akwai aiki a gaban ba akwai abin da za ka yi ba da ka ce zauna ka gani za ka iya ka tare ta nan ka tare ta nan ka je ka yi ta nan ce kai malam bai yiwuwa. Ni ma zan ce ka kai ba za ka iya ba. Shi ko Allah ya san komai. Yanzu ka je ka ɗauki kiyashi ka ce ah yanzu wannan ma ina rijista. Da za ka ɓalla masa ƙafa sai Allah ya saka masa. Ka ɓalla masa ƙafa, ƙafa ka ɓalla Allah sai ya abu nan. Ka dubi inda yana jin zafi ga tururuwa tana cewa tururuwa ku shiga gida kada Sulaiman su karara ya ku. Kaga ashe in ka taka tururuwa ka ɓalla ta Allah sai ya saka mata sai dai in baka sani ba. Wa ka qaulihi, kamar faɗin Allah ne, inna Allah indahu ilmu sa'a. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ilimin alkiyama na wurin. Yaushe za a tada alkiyama, yaushe za ta tsaya, yaushe wannan sani na wurin Allah. Jakadan sama ya tambayi jakadan ƙasa. Yace yaushe ne tashin kiyama, menene tashin kiyama yaushe? Yace mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Ban sani ba baka sani. Da haka kawai sai dai ta mai kiyama sai ya ce wani ya zo yana tabba yaushe ne za a yi alkiyama, aka ce mai ka tanada. Ita maganinta kawai guda da kai mata tanadi. Sallah nawa kai? A kullun dare raka'a nawa kake? Sau nawa kake sauka? Galin mu ne na al'umman Annabi Muhammadu. Tilawan Qur'ani nawa kake? Ibadodi azumi me kake yi? Sadar da zumunci me kake? Amana me kake? Ka duba muna kallo fa akwai wanda ya tsare amana ya roƙi Allah take masa saboda tsare amana. Haɗari suka shiga. Suna tafiya sun shiga kogo za su abun nan kawai kogon nan doni dutse dama yana gangarowa ya tawo rigigigigigi. Yanzu ba zai wuce ba ya zo kenan. Sai dai ran da nan ya zaizaye. Yaushe zai zaizaye? Wannan ya duba, wannan ya duba, aka ce kowa ya roƙi Allah da aikin da ike ji ya yi wa Allah saboda Allah. Yake duba ce shi dai gaskiya ba abun da yake ganin ya yi wa Allah shi ma abin ya yi masa sai wata amana da ya taɓa tsarewa. Ya tsare ta shekara kaza ta daɗu ta daɗu ta daɗu ta daɗu har ta kai ya canza amana ma ya sai dabbobi da ita. Da raƙuma Amanan nan tafiya ta tafiya ma ya sake cikin kuɗinta ya sai bayi masu kula da amana. Dukiya ce take kare kanta da kanta. Ka gani shi aka ce shago ya riƙe kansa. Ko ya zama abin da ake riko a shagon nan zai biya masa haya, zai biya masa kaza, zai biya masa kaza. In makaranta ce kuka yi haya, a biya haya, a biya malamai, ya zama akwai rara. To ita ma da ya dinga tsare amana sai da ya kai ya tsare amanar da ta riƙe kanta da kanta. Kai, inna fi zalika ma dai la ibra. Eh? Ha ce maka yau ga amana kuna da ita tana kuna da kuka ku yi makaranta ta kasa riƙe kanta. Duk komai in aka samu sai ka gani yayi da kowa ga abin da ke tunani, me zan samu, ni fa ba taɓa bani ba. Wanda ya dace aka ce kun yi wata buƙata riƙe kanta. Tana shirin ƙara haifar da wata. Amma shi amana aka bashi mudu ɗaya ya ƙara shi har aka kai aka sai bayi da ita. Masu tsare amana. Ran nan sai ga mai amana ya zace, bawan Allah ba ni kaya na shekara kaza ke nan kai kaza, ya ce cika ga can anguwa anguwa waccan dukiyar ta aka ce kori. Yace kakka min izgilanci ni da na yi kaza kaza kaza, ya ce ina ga ma gaskiya. Allah ya maka an albarka. Je ka. Ya Allah, saboda abin da na yi, Allah ka buɗa mana ƙofa. Kawai dutse sai ba mai gina ba. Ya mirgina ya tsaya tsakiya kim. Ba akwai sauran wasu. To ina amana? Amana ta zama labari. Ba a fa sanin mutumin kirki a sahu na sallah. Ba na ke zaɓen mutumin kirki ba. Ana zaɓen mutumin kirki ne a hulɗa in an yi, a tsare amana da sauran wasu wurare. Addinu al-mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. Saboda haka nan inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha, Allah shi ke saukar da ruwa. Haka ji wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin ciki. Ba ma maganan ainihin guda biyu ne ko guda ɗaya ne. A'a, jininsa menene menene, a'a wane ne wane ne, hatta ɓarawo za a haifa ko mahaddaci waliyin Allah za a haifa, Allah ya sani. Ciki ma'anawi banda hissan, ya san hissan har ma'anawi ya sani. Wannan ciki ba sani ba ashe ɓarawo ne. Bayan na ya dinga sata. Irin yanzu ce to yasa ake son iyaye ku dinga wa ƴaƴan ku du'a'i. Ku dinga wa ƴaƴan mu du'a'i. Allah ya shirye su. Sannan kuma a ɗauki mataki. Kun san du'a'i baya aiki sai an yi aiki. Shi du'a'i yana taimakon aikin da kai ne. Ka hana, ka hana, ka yi fada, ka shiryar, ka yi menene. Sannan ka ce Allah, aikin nan da dai ka yi shi. Wa ma ramaita idh ramaita, walakin Allah rama. Ka yi aiki, ka yi aiki, to nan ne za ka buɗe baki ka yi du'a'i. Aikin nan da yi, Allah ka yi masa albarka. Amma ba ka yi aiki ba, to ina za a samu albarka an tashi? To ƙarshen ta sai ga cikin nan an gama wahala, an gama menene, ya tashi ya zama ɗan sara suka anguwa. Sai dai yanzu iyaye in ƴaƴan suka zama ƴan sara suka ba sa son a bari. Ba ya so. Yanzu nan za ka faɗi laifin ɗansa za ku ɓata. Sai wannan kuma kanka. Eh.
Cikin yaron da yake ciki da za a haife shi misali kamar ɓarawo.
Eh. Eh.
Da wannan tarbiyya da addu'o'in nan kaddarar shi za ta yi canzawa.
Eh, za a iya, to ai misalin yo ai du'a'i, Allah sarki ɗan uwana. Ai du'a'i na iya sa ya canza abu. Ba ga du'a'i na tare kaddara ba. Idan Allah ya mulmulo kaddara ta taho, kai du'a'i. Du'a'in da kaddara sai su koma su dinga aran gama da juna. Ita kaddara sai ta sauka. Shi ko du'a'i ce ni ma kaddara ne.
Ba za ki sauka ce ni ma ba na sauka, ni ma kun ba za ki ce ni ba zan kowa ce ni ma kuma sai na je inda aka tura ni. Su yi ta kiki har ka mutu in akan ka ne. Abun bai faɗo ma ba. Sai dai ruguzo bayan ka tafi duniya. Du'a'in na ake, amma nan kenta kada aka ce to wanne irin du'a'i ne ke wannan aiki? Na samu abokin tafiya irin ka nake nema. Wanne kana ga kowane du'a'i ne ke wannan aiki? Ka san du'a'i na da za a nemi sharuɗansa, za a mene abinsa har du'a'in ne ya karɓu. To idan ko da can an ƙaddaro kaza, to ƙaddara na mai da ƙaddara. Da ƙaddara da ƙaddara akan kara. Sai dai babi ne mai zurfi. Ka samu aljawabul kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi. Zaka gani irin wannan. Du'a'i na amfani, du'a'i na canza irin wa'annan abubuwa, amma fa ba kowanne du'a'i ba. Kada mutum ya yi du'a'in ya gama, to na yi du'a'i gashi na an yi kaza, ce to an karɓi du'a'i. Kai wane ne tukuna? Du'a'in za ka yi du'a'i, du'a'i ba kalmomi ne ba wanda za ka samu ka haddace su ka dinga zuba su. Ba ainihin menene usulubi ne ba, du'a'i zuciya ce. Ba ga manzon Allah bai in ya ce bismillah ukhruj aduwallah, yanzu nan ko mene za ga abun ya tabbata. Ba ga Ibn al-Qayyim ba, bai da kuɗi, dinga karanta Fatiha yana sha, ta yi masa magani wata kaza, maganin yunwa. Yanzu ko in kai ma an ce yanzu in an sha ruwa na ce karanta Fatiha ka tofa, za ka ce kai, imani na bai kai ba gaskiya, sai na haɗa da ɗan kunu kunu. Imani na bai kai ba, ni na san ban bi Allah bin da zai min wannan maganin ba, ban bi shi ba. Saboda duniya yanzu a rufe asiri ma kada a tauna komai. Eh, amma shi ko yana zaune a Ka'aba yana ta ruwan zan zai dinga sha bisa mu lokaci kaza. Shine maganinsa, shine menene ɗinsa. Irin wannan suna nan barkatai. Du'a'in kansa yana da bukatan a ce dole ne a nemi fiqhun du'a'i. Ila akhir sura, har dai zuwa ƙarshen sura. Fa hadhihi al-ghuyub, wa'annan gaibobi sirrori, wa nahwaha iktassa Allah bi ilmiha. Allah ya keɓanta da saninsu. Wani mutum ba zai ce bana za a yi ruwa saboda bana shekara kaza ce, burji na kaza, menene na kaza, ce to kai boka ne da mai duba ne da taurari. Kadhabal munajjimuna walau sadaq. Duk masu taurari masu maganan za a yi kaza za a yi kaza ɗin nan sun yi ƙarya ko da sun yi daidai. Sai an gani kawai. Ba wanda ya sani duniyar nan gobe gari zai wayi. Falam ya'lamha malakun muqarrabun, mala'ika na kusa bai san su ba, wala nabiyyun mursal. Wa idza kana huwa al-munfaridu, idan Allah shine makaɗaici bil ilmi zalika, da ilimin wannan gaibin, wal muhitu ilmuhu bis sara'ir, wanda ilim wal muhitu mai kewayewa da iliminsa gaba ɗaya, wal muhitu ilmuhu bis sara'ir, wanda ya kewaye iliminsa da sirrori, wal bawatini, da wanda ke koyi, wal khafaya, da kayayyakin lungu, duka sara'ir, bawatin, khafaya. Fa huwa alladhi la tambagil ibadatu illa lahu. Shine bai kamata da'a sai ga wannan Allah shi kadai, shine zan da za a yi wa da'a. Thumma akhbara ta'ala, daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari an za'afi ilmil mukaththibina, raunin ilimin masu ƙaryatawa. Wato wannan wata abin nan wata aya ce kai. An za'afi ilmil mukaththibina bil akhirah, raunin ilimi ko ƙarancin ilimi, ayyuhuma ƙarancin ilimin masu ƙaryatawa da masu ƙaryata lahira, ko raunin iliminsu.
Muntaqilan min shay'in ila ma huwa ablagu minhu. Ya tashi daga wani abu zuwa ga abun da yafi wancan. Faqala wa ma yash'uruna. Ai wa ma yadruna ayyana yub'athu. Wanda ba su san yaushe za a tashi su. Shine zai ce maka bana za a yi ruwa, bana za a yi kaza, za a yi girgizan ƙasa, za a yi ambaliyar rafuka, za a yi waye, za a yi rawaye. Kada ce za a yi mutuwan manya, za a yi mutuwan ƙanana, ko mutuwan masu ciki, ko mutuwan wane ne, ko wane ne, wane ne. Wa ma yash'uruna aini ayyana yub'athu. Ay matal ba'thu wan nushur wal qiyam min al qubur. Yaushe za a tashi? Tashi nan shine nashar, yunƙuri, motsawa ran ta shiga jiki ta girgiza mutum ya motsa. Wal qiyamu da yunƙuri a miƙe tsaye min al quburi. Ai falidhalika lam yasta'iddu, wannan yasa ba su tanadi ba. Yasa mutum zai iya cin haram? Eh. Kai yanzu ai ba abun mamaki ne ba mutum kaga yayi buɗe baki da kamuya muya. Kamuya muya. Kawai abin da ke gabansa ina abinci. In ko ya zama haka kake a rayuwar ka duniya ina abinci. Sai baka da bambanci da ita. Baka da bambanci da shi. Ba mai daɗi za ka nema ba, ina na halal. Yadda kai azumin nan ta ya kamata a ce kai buɗe baki da halal. Ka yi azumi, ka yi kaza, to kai buɗe baki da abun da ka san shi wannan halal ne. Aya ta 66. Bal daraka ilmuhum fil akhirah. Mana ilimin su yayi rauni na lahira. Ilimin su yayi rauni akan lahira. Iddaraka da'ufa kenan. Asalin ce na ce muku tun a farkon ayan. Idraku kama ainihin kamula ilmuhum a fil akhirati, a lahira ilimin su zama cikakke. To amma sigan maganan yadda ta taso kasancewa ya yi rauni ya ba su sani ba, duk daidai ake da kowa. Bal daraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su ya yi rauni kan lahira. Ai bal da'ufa wa qalla, ya yi rauni ya yi kaɗan. Walam yakun yaqinan, ilimin su na lahira bai zama yaqini ba. Kaga ya rauni kenan. Daraka da'ufa ilmuhum fil akhirah. Wala ilma wasilan ila qalbi, ba ilimi ne ba wanda ya tafi je zuci. Malam, ilimi akan harshe ilimi ne? Ilimi kan harshe ba ilimi ba ne ba. Ilimi ne ka karanta, ilimi ne ka faɗa, a kalli mu'amalarka. A mu'amala ne in ka yi karatu ka gama, to ina mu'amalarka? Ka san ko ana tashi mu'amala, ba inda za a zame ya gidanka. Ya kake zaune da matanka? Ya kake zaune da yayanka? Ya kake zaune da makota? Ya kake zaune da ƴan uwanka? Yaya ake fafatawa? Yaya ake fafatawa? A wannan nan ne inda za a gano, nan ne mutum ake gano mutum. Wala ilma wasilan ila alqalb. Wa hadha aqallu wa adna darajatin lil ilmi. Wannan shine mafi karanci, mafi koma baya daga matsayin ilimi. Da'afuhu wa wahahu, ko da'afihi wa wahahu, rauninsa da sakwarkwacewansa. Bal laisa indahum ilmun wala da'ifun. Kai gaba ɗaya ba su da wani ilimi a gare su na lahira, ainihin walantana ma mai rauni, an mai raunin ba su da shi. Don da suna da ilimin mai rauni sa dinga yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Ne?
ليس عند قوي ولا
Qawiyyun go laysa indahu ilmun qawiyyun wala da'ifun. Muna mu babu laysa indahu ilmun wala la yadurru bi kathir. Muna mu laysa indahu ilmun wala da'if. Kaga ilmun qawiyyun din zai yi siffan a bashi ainihin abin nan wala da'ifun. Wa idama hum fi shakkin minha.
Su ɗin nan suna cikin shakkan lahiran nan. Suna shakkan abubuwan da yadda lahira za ta gudana. To wai ina ganin shin shakka ma ba ilimi ne ba? Ah, ilimi ne. Ka ilimi ne baka da ilimi ba. Ilimi ne. Kusan mu ilimin mu zaka iske ma bai kai shakka ba. Tunda ai baka sani ba har da zaka shakka. Ba sai ka san abun ba ciki da bai zaka yi shakkan shi. Eh? To mu ilimin da muke da shi yanzu bai kai shakka ba. Wannan abu ka karanta shi, wannan abu ka tambaya shi, wannan abu ka bincika shi, ka je ka gama, ga abun ka san shi, amma kana shakka shi. To amma ilimin mu lahiran na ga mu bai ma kai shakka ba. Tunda mai ba ma san shi ba. Don da kana biyo shi inda ka biyo shi da ke mala kafin ka kai inda za ka yi ilimi na ya buge ka. Ya bi ta kanka. Domin menene karatun addini yanzu shi an mai da shi koma baya. Ai min al-akhirah wa shakku zala bihi al-ilmu. Shakka kuwa zala bihi al-ilmu, ilimi ya gushe da shi, mana ya gusar da shi. Zala al-ilmu bihi. Li'anna al-ilma bi jami'i maratibihi, ilimi da dukkan matakansa la yujami'u shakka, bai haɗuwa da shakka. Bal hum minha, kai su ɗin nan daga lahira, ai min al-akhirati amuna, makantattu ne. Idan su bai ganin lahira, a ina ganin duniya. Idan an shiga anguwa ai kaga me ake kallo? Gidajen anguwa. Sai kai anguwan nan ta tsaru da gidajen haka, ga titi, ga menene. Amma kila zai ce to ina masallacin su, ina cibiyar su ta addini take, ina ne inda suke ɗaukan tarbiyya, yaya wurin bautan su ina yake? Ba a magana abin da ya shafi lahira idan su baya gani. Sai kai na je anguwa kaza, kai wannan anguwa an mata gyara, kai wannan gari. Ta shugabanni masu ma titi suke kallo. Tun da ba magana Allah, sai dai a yi awo da shi kan titi duba shi ce kai gari ya gyaru, ha masha Allah, alhamdulillah, ya gari ya gyaru, an yayi wayannan duka gadoji ne, kai an yi ƙoƙari. To ina masallacin ku? Masallacin da zaka je kai sallah shi kuma ya aiki. Cibiyar yadda tarbiyyar garin Allah ya dan wani aboki ba wani dan uwana ba aboki ne ba, dan uwana ne. Amu ne imu imu ne imu imu ne ma shirmin da muka yi tsakanin mu ne. Ya zo ya kawo min ziyara da daddare, na ce masa ka tafi ba zan ganka da daddare ba. Wasa wasa ce ga min ran da kake so, ina ce zo gobe. Ya zo muka wuni. Aka gama ya zo ya kewaye masallacin nan. Ya zo ya ga makarantar ɗalibai sun fito, ya gama dukkan komai ya kewaya ya gama. Na ce to mu je mu yi sallah yanzu. Aka zo aka yi sallah aka gama. Ya zauna sai da na je na tashe shi a inda ya sallah. Sai ya ce wane? Na ce sallah nan da muka yi ta la'asar ta fi duk gine-ginen nan. Nasarar da ka samu akan sallar la'asar da ‘ya'yan nan naku kuka yi tare, ni aure na ya fi duk gine-ginen nan da ka nuna ne. Mun shiga har asibiti, mun shiga ina ne, mun shiga ina ne, har ya ce wallahi shi har ita fi santin sallar ike. Kaga wannan ina ganin lahira. Ba na ce dan aljanna ne ba. Eh. Ni ya tunani na yana tunanin ganin lahira, ce wannan gine-gine aikin banza ne, ba ku zuwa da su lahira, nan za ku ba su. Amma wannan sallah ce za ku tafi lahira, duk da sun taimaka muku akan samun wannan abin da, amma asalin abin da ake so a cimma, idan masara ba karan masara kake nema ba, ba ganyen kake nema ba, hatta ƙodagun ba shi kake nema ba, ƙwayoyin masaran kake nema. Don akwai masu noma da dama ina yi cire ya ciro ƙodagon ya tara. Bayan ƙodagon ya tara su ya ɓare, ya kawo inji a tashi ya zubar da ƙodagon aure, zubar da menene, isa ko tsaba sabo abu ya kawo ta gida, don ita ke nema. Yace to duk wannan karaniyar ganyen ne da karan ne da menene din, sallan nan ita ce abin da ake nema. Yana ganin lahira. Amma wannan a lahira abu.
Qad amiyat anha basairuhum. Basirarsu gaba ɗaya ta rufe. Walam yakun fi qulubihim min wuqu'iha. Walam yakun ainihin min wuqu'iha fi qulubihim. Ainihin babu tasirinta a cikin zukatansu. Lahira mana. Walam yakun ainihin min wuqu'iha tasirin lahira fi qulubihim. Babu shi.
آيات علم من
Ba karanta mana gaba ɗaya.
ولم يكن في قلوبهم علم من.
To mu nan babu. Wai ya nashi ne kadai ke magana ko ba ku gani? Da nashi. To. Walam yakun to ai dole ne a dinga faɗin ainihin abin nan ɗin. Eh, an ai ba tashwishi ne ba, ai tashwishi ka mara amfani. Mara amfani ai yana da alaka da karatu. Ba tashwishi a ciki. Eh, ai na ji ne shi kadai ke ta magana, to sauran ba ku gani yadda aka shi ne ke da ido. Ina fa kai na da gidan ido biyu. Kana gani da ido guda biyu. Shi ku ba ka gani ba ido. Eh? Adam na kai na ne ko? Yau. Walam yakun fi qulubihim, akwai ilmun din zai ba da fa'ida. Walam yakun ilmun fi qulubihim min wuqu'iha. Amma ana mu kofi walam yakun fi qulubihim min wuqu'iha. Ai ilmun din yana da fa'ida. Wala ihtimalun. Sai dai alkam menene alfadl lil mutaqaddim. Tsoho shine. Wala ihtimalu hatta yiwuwa a ɗaukan alƙiyaman nan za ta iya yiwuwa. Ai kaga yanzu duk muna kaddara a zukatan mu za mu tashi. Ko an ce ba za a tashi ba, kana neman hanyar da za ka yi keto ba za a tashi ba yau, to na ko zagaya daga zagayawan zagaye. To su ba su kaddara, ba su da ainihin wani ilimi takamaimai na yaƙini a zuciyarsu na alƙiyama za ta auku. Saboda haka nan kaga isa suke tafiyar da rayuwarsu gabansu gadi. Wala ihtimalu, kai ko da kaddarawa ma. Ana ihtimali ai mai yiwa kila yau a yi ruwa. Mumkin in an ce wajen da daddare an yi ruwa ce a zamanin sa ne za a iya yi wa. To su ko da irin wannan ihtimali ba su ɗauka. Bal an karoha, sun ƙaryata alƙiyama. Wastaba'aduha, sun nuna sun nesatar da ita. Al'amarin ƙiyaman nan wani abu ne da ba zai yiwu ba. Mutum ya mutu bayan ya zama ƙasa. To kaga kuwa duk waɗanda suke da ba su da yaƙinin tashin alƙiyama, to dole a cikinsu ko za a samu ɓarayi. Tunda ba tashi za a yi ba. A cikinsu za a samu maciya amana. A cikinsu za a samu ‘yan fasadi. A cikinsu kawai kowa na neman yadda zai yi ne ya biya wa kansa buƙata kafin ya mutu. Don ya san in ya mutu ya mutu kenan. Ai kaga rashin yaƙini da tashin alƙiyama shine ya taɓarɓarar da abubuwa. Rashin karantar da mutane ilimin da zai shiga zukatansu ya dinga fitowa daga bakin malamin addini, malamin tarbiyya, zuwa kunnen waɗanda ake wa tarbiyyan kai tsaye, daga kunnen ya wuce cikin zuciya. Rasa wannan ilimi shi ya janyo malam abubuwa suka taɓarɓare a cikin birni. Tunda za ka ce yaro zama mutumin kirki, to saboda me zan zama mutumin kirki? Shi ma bai san kirkin ba. Kirki na da kyau, ka zama mutumin kirki. Ka ji? Ai na yi musu faɗa. A wannan kirki, ka zama mutumin kirki ya zama dole. In ba ka zama mutumin kirki ba, ka tabbatar za ka halaka a duniya, za ka halaka a lahira. Mu ɗauki rashin kirki abu ɗaya, sata. Kako duk mutumin da ya sata Mai kaya bai gan shi ba, amma Allah ai ya gan shi. Ko kuma ɗauki ɗan damfara wanda kuke ce masa ɗan 419, ya je wurin wayannan ya shirya musu kaza, ya je wajen wayancan ya shirya musu kaza, ya je wajen wayancan, in ya tashi su ba ma zai iya magana ba, sai dai shiru kawai ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. Ana malam bai ya faru ce Allah ne wannan abun ba mai iya yaya mai shirya Allah, ba mai iya yaya min wannan abu sai dai Allah da ya wannan dina. Saboda na shiga addinin musulunci, an ƙone min gidana, an ƙwace min matata, jari na an abun nan, fulotai na duk abun nan ɗin nan, dukkan na tsallako wannan abu ai ba mai min, tunda dai Allah nabi, Allah zai mai dami. Sai ya sake fashewa da kuka. Baban Kamaru, kana da sabon ɗinki, ai ka ɗauko kake sabon in saboda Allah. Aka ce a wallahi sa wannan ce a baba ya zan yi kaman ka, ni ina matashi zan sa kayan ka, ni ya ce a ɗana in baka sa ba sai na tsine ma. Ya sa ai ma irin wannan wulakancin in baka kaza kaza kaza, idan baka sa ba sai na tsine ma. Ba ka ganin ni yanzu na tsufa, na yadda in mutu ka rayu, rayuwar ka ta fitawa. Sai ka ɗauko sabon ɗinkin ka gaba shi. Shin wannan yanzu alam ya alam bi anna Allah yara? Kaga bai sani ba. Wallahi da ya sani wannan ba zai wannan abu ba. Ka zauna a gaban mutum ka yanka masa ƙarya, kuma ka san yadda za ka yi ka yi ƙaryar ta karɓu. Kuma a taru duk gaba ɗaya ce da farko dai bai roƙi kowa ba. Kawai da ya zo kawai mu dai mun gan shi masallaci, ɗan talukin na mana aka yi sallar la'asar da shi yana nan, aka yi azahar tare da shi yana nan. Bayan sallar magariba ne muka ga ɗan talukin na kuka kawai yake ta tayi. Bayan sallar isha nan ne aka zauna aka taro masa jama'a. Ta yanzu a wani gidan kake? Wallahi yadda ga na yanzu ma dai zan gangara yana. Ka ɗauko ɓarawo ƙarshe ka kawo gidanka. Saboda menene ba mu goge a tajarubi yau da gobe yau ɗan adda. In ka samu reshe kasa haka kaga ya faɗi ƙasa. Reshen nan haka zai zo maka gobe kiyama a gaban Allah ya ce, ya Allah gashi nan ya sare ni. Ka bi min kadin sare ni da yi, ya cuce ni. Ba abinci zai yi da ni ba, ba sanda zai yi da ni ba, ba wuri na tare masa zai kwana a wurin ba, haka kawai na tafiya akan hanya ya sare ni. Allah ka saka ni. Ka tuna itatuwan da ka sare, ka tuna rayukan da ka kashe, ka tuna abubuwan da ka yi, yana nan jibge. Sai da Allah ya taimake ka kai taubatun nasu, ba babinsa ba ne ba. Aya 67. ولهذا قال وقال الذين كفروا. Wannan ne yasa ya ce ba arda suna cewa a idza kunna turaba wa aba'una, in mun zama ƙasa da iyayenmu duk su ma sun zama ƙasa, a inna la mukhraju, ay hadha ba'idun ghairu mumkin. Haka mutane suke kallo, wannan abu ba mai yiwa ne ba. Qasu qudrata kamilil qudrati, sun kamanta ikon mai cikakken iko bi qudarihim da ikonsu ad-da'ifati. Mutum ya mutu, kana kallon babanka zai mutu, dole ka bari abun ne shi. To don ka kasa tada babanka sai ka ɗauka Allah ma ba zai iya tada ku ba? Allah na da ikon tada babanka da kakanka da kakan kakanka da ‘ya'yanka da danginka da kowa da kowa, Allah na da iko. Allah ba daidai kuke ba, ballanta na ka ce yadda ka kasa yi shi ma ba zai iya yi ba. Aya ta 68. Laqad wa'idna hadha. Arne arne. An mana alƙawalin wannan. Ai alba'th. Nahanu wa aba'una min qabl. Mu da iyayenmu. Mu dai an mana alƙawarin. Haka iyayenmu kafin mu zo su ma an musu alƙawarin. Falam yaji'ina. Ba mu gan shi ba, wala ra'ayna minhu shay'a. Sai ta bakin Bahaushe ya ce, mun gaji da gafara sa, ba mu ga ƙaho ba.
In hadha illa asatirul awwalin. Ay qisasuhum, labaran su ne, wa akhbaruhum allati tuqta'u biha al-awqat, wanda ake cin lokaci da shi. Tunda tatsuniya ana son a ci lokaci, dare ya tsala ko mai, sai a ce gata nan gata nan ku. Ai ta kawo tatsuniya, ta kawo magana, ana kyalkyala dariya, irin wannan shafa labari shunin menene, ai ta irin kunnen ka nawa. Ai wannan saboda cin lokaci kawai. Amma abun da yake ciki ba yaƙini ba ne ba. Walaysa laha aslun, ba ta da wani tushe. Wala ma'ana wannan kiyaman kenan. Wala sidika fiha, kuma babu gaskiya a maganan kiyaman nan. Saboda haka nan yaudara ce kawai da annabawa suka shirya suka yaudari mutane, malamai masu gadan annabawa suka ci gaba da wannan yaudarar. Fantaqala fil ikhbari an ahwalil mukaththibina. Nan magana ta kare. Mu anamu da yake babban ne, an sa cikakken wurin tsayawa. Don kada ka haɗa wannan magana da wancan magana. Ko? Me kyan? Na ku babu. Eh? Eh? Babu ku? Cikakken wurin tsayawa domin maganan ta tsaya a nan. Maganan da za ta zo gaba wata magana ce, tunda ina zaton za ka bi maganan kana son ka gane magana. Wannan abin da ya taso nan gaba talhisin, tunda wannan ayoyi 65 ɗin nan, 6, 7, 8, malam suna ɗauke da ilimi, suna ɗauke da gargaɗi ga mai hankali, wanda wa'innan ɗin za su iya saita mana tarbiyya. Duk wanda ya imani ko ya ji abin da ke ciki, ya koma yana son to yanzu me abun yi? Harkan nan fa, kiyaman nan akwai abubuwa, akwai abubuwa. Kuma sannan mutanen nan muka kalla mun siffatu da su, yanzu me abun yi? La'alla komawa makaranta kawai. Ka je ka nemi malamin da zaka zauna kusa da shi, ka ce zaka tara kasa kasai. Fantakala fil ikhbari, kaga tun farko kenan, fantakala fil ikhbari an ahwalil mukaththibina bil ikhbari annahum la yadaruna mata waqatul akhirati. Daga ina aka fara? Ai tare za mu yi karatu. Ayan farko ba an ce la ya'lamu fis samawati wal ardi al-ghaiba ba? Ko? Wa ma yash'uruna. Eh? Kaga masu ƙaryata abin nan, daga ina ne? Haka ne, eh? Eh? Bal daraka ilmuhum. Haka duk tare ke tafiya. Abin nan kaga nan ya tashi fil ikhbari an ahwalil mukaththibina, ba su ne masu ƙaryatawa ba? Da aka tashi daga nan aka koma bil ikhbari, ya tsaya da ba da labari annahum la yadaruna mata waqatul akhirati. Yaushe alkiyama za ta zo, wala yash'uruna ayyana yub'athun. Ah, to kenan daga ayar baya ce ko anda aka intiqalin. Amman yabda al khalqa thumma yu'iduhu a ilahu ma Allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ai kaga masu karyatawa ne. Go ya ce yanzu akwai wani Allah mai aikata haka tare da Allah, akwai wani abin bautatawa mai aikata wannan tare da Allah? Aka ce babu. Su kuma sun karyata masu sa goma kai sun karyata sun ce akwai kenan. Kaga sai aka bar wannan magana, kaman wannan maganan da a ce a farko farko nan take. Aka bar wannan maganan sai aka dawo ana magana ba su san yaushe ma za su tashi ba su karan kansu. Shine bil ikhbari ko annahum la yadruna mata waqatul akhirati. Yaushe lahira za ta zo. Ita ce wanda muka fara da ita a yau. Tun da kuka ga ina jera haka, wani abu ke so zai ɗoro a kai. Eh, wanda tsaya a gane shi da kyau. Nan dai ba yau kenan an fara bayanin ba a san yaushe alkiyama za ta tsaya ba. Eh. Eh? A ba a zo kan wannan ba tukuna.
Nan ana maganan yaushe za a tashi. Eh? Ba balid daraka ilmuhu ba. Ba zo kan wannan ba tukuna. Ayan da aka fara da ka kalla sai aka ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Aka ga ba san yaushe za a tashi ba. Don haka nan ba su salla abubuwan ba wanda ya san abin da ke cikin sama da ƙasa. Ba wanda ya san yaushe za a tashi. Shine aka dawo kai bayan an gama masu ƙaryatawa. Ba sai ka sani ba za ka ƙaryata? Kaga wannan ganganci kawai suka yi. To shikenan. Sai da gaba. Ma bil ikhbari annahum la yadruna mata waqatul akhirati. Sai a ce ɗaya kenan ko? Thumma al ikhbaru bi da'fi ilmihim fiha. Sannan aka ba mu labarin raunin imaninsu a cikin ayan. Da aka ce me? Bal daraka ilmuhum fil akhirati. Ko? Kaga shine za mu ce biyu kenan. Ilimin su yayi rauni a lahira. Mutanen nan ba su san Allah ba. Da sun san Allah ba wannan rayuwar za su yi ba. Daga nan sai me? Thumma al-ikhbaru bi annahu shakku. Sai aka ba da labari kai shakka suke yi. Ko? Ba su sani ba ilimin su na da rauni kuma raunin ilimin ya koma shakka ne ba. A ina yake? Bal hum fi shakkin minha. Alƙiyaman nan ba su yadda akwai ta ba, sun karanta ta san ta ma suna shakkarta. Nawa kenan? Uku. Thumma al-ikhbaru bi annahu ama. Sannan aka ba da labari ai ilimin su makanta ne, ba sa ganin komai, shaci faɗi ne. Aka ce bal hum minha ama akan lahiran. Thumma al-ikhbaru bi inkarihim. Na nawa kenan? Na biyar. Sannan ba da labarin inkarihim lidhalika, musantawansu ga wannan, wastibi'adihim wuqu'iha, da ƙaryata aukuwanta ita lahiran din. A ƙarshe suka tafi suka ƙara kan al-ikhbaru bi inkariha. Ko aka ba da labarin sun ƙaryata alƙiyaman nan. Wastibi'adihim, da nesatarwansu, ƙaryatarwansu wuqu'a na aukuwanta. Shi kuma ina aka tsame shi? Eh? Wa qala alladhina kafaru wa qala alladhina idza kunna kaza kaza kaza, suna ganin ba zai yiwu ba. To nan in kun duba na ce muku kaga ina shirya irin wannan wata hukunci zai yanke. Kaga abu nawa? Biyar. Ba su sani ba, la yadruna. Da raunin ilimin su. Ko? Ilimin su shakka ne. Ilimin su makanta ne. Kai ƙaryatawa da jihudu ne, ƙaryatawa suka yi gaba ɗaya. To wannan laifi guda biyar da ya taru ya yi katutu shi ya toshe musu ƙwaƙwalwa. Babu yadda za a yi mutane su gyaru sai an izalantar da wa'annan ayyukan. Jahilci. Dole sai an yi ilimi. Allah ya kan mana in an ce kun ilimi ya faɗi asali. Dole sai an samu ilimi tunda yadda ba su dole su san wannan al'amari. Dole su ƙarfafa iliminsu. Dole shakkan nan a kawar da ita. Dole ilimin nan makantar nan a kawar da ita. Ƙaryata wannan dole a kawar da ita a koma yaƙini. In aka tara wa'annan shine za a samu abun da za a faɗin nan. Wa bi sababi hadhihi al-ahwal. Ay ahwal? Wanta khamsa tilka al-khamsa. Tarahala khawf al-akhirah. Tsoron lahira ya tafi ya bar mutane min qulubi. Wa'annan abubuwa su ne suka yi katoto suka fitar da tsoron lahira daga cikin zukatansu. Wannan abun guda biyar shi katoto ya fitar da tsoron Allah, tsoron lahira daga zukatansu. Da haka suka yi abin da suka ga dama, ba mamaki ka bashi amana ya ci, ka ajiye shi gadi ya tafi abin shi, ka bashi kaza ya aikata, ka yi wane ne ya aikata, ya yi masata, ya yi wane ne ya aikata kaza, ya yi zina a can, ya yi menene, ya zo ma ya zauna gaban jama'a mursisi kamar ba shi ya aikata ba. Ayya, idan kana ganin ba a sani ba, Allah ya sani. Wannan yasa ka ji kunyar Allah, ki ji kunyar Allah, ka dawo ga Allah. Ka fa sani Allah ba shi zai bi ka ba, kai za ka bi Allah.
Ba shi zai bi ka ba. Don haka wa'in abubuwa suka yi katutu suka hana wa mutane tsoron lahira. Fa aqadamu ala ma'asillah, gashi nan kalma da kalma da nake ta aje shi. Wannan yasa aka ci gaba da sabon Allah. Yau idan kana duba abun da ke gudanawa a tsakani na cin amana, na sabon Allah, na keta hurumin watan Ramadana, na keta hurumin ‘yan uwantaka, na keta hurumin addini, na abubuwa dai ga sunan na damfara mutanawwi'a. Wannan rashin tsoron lahira ya sa mutane ke aikata. Kaga mutum saboda rashin sani, inda mutum na da ilimin lahiran nan hakika zai iya ɗaukan makami ya kashe mutum. Ya dudduba ya dudduba aljihunsa. Ya riƙe gawan ya ce to ga gawan amma ku kawo min kuɗi kaza. A'a, wani kuma yana nan yana yawo a gari. Suna nan a makarantu, suna nan a masallatai, suna nan a ina ne, kana fita ka tafi wuri kaza sai ce to gashi nan ya fito ga kayan da ya sa. Muna ganin alama makaranta ya yiwu. To amma ina da shiri zai yi tafiya. Ne tunda littattafai yana fita da littafi 10 amma yau na ga uku ya ɗauka. Wannan a ina yake? Awwal. A cikin gidan ka yake. Wanda irin cikin ku? Cikin gidan ka yake. A cikin gidan ka yake. Kana fita da littafi 10 jaka a ciki sai ga ka guda uku. Ce to za shi anguwa. Ina zaton anguwan nan ku ba ta wuce wuri kaza. Kana zaune a masallaci ka fita ma zai ce ina ya tafi wajen sa yanzu daga nan wajen ina za shi, ina ne zai shi. Shi subhanallah. Wato babu ilimin lahira. Allah ba a tsoron Allah. Wannan abu fa duk da kake shi yana zaton mai wannan ba da wannan likit din mai irin wannan lamarin din ya ɗauka ba komai. Ko da ma akwai komai bai yi tsanani ba can. Wani abu ne bai taka kara ya karya ba. Kila in an yi an gama ba a biya ba shi 5,000. Ba haka za ka ji ana yi. To kai da aka yi kaza nawa aka ba aka ce 10,000. To yanzu ina 10,000 ce na kashe su. Nawa ka tara ce ban da komai. In ma kun kashe ni yanzu da ka san ka kashe dabban daji. Ba ya da shi kuma bai da niyyar nema. Kai an cuce ku. Da aka ɓata mana samari. Aka ɓata mana har da tsofaffi a ciki. Kuma mu ma mun yi banna fa tun da ba mu tsaya mun karanta littafin nan na Allah haƙƙa tilawatihi. Shi wannan littafi ba fa tantance harufan ba ne ba. Ta baki wannan du'a yana cewa ainihin Allah ka sanya mu masu tsayar da dokokin Qur'ani ba harufan ba. Ja'alna man yuqimu hududahu wala taj'alna mimman yuqimu hurufahu wa yudayyi'u hududahu. To ai ba mu san su ba, mun san hududun ne, hurufun ne ake nema a sani. Mala akwai aiki a gaban makwance in dai muna nema mu samu tarbiyyar da muke nema, mu samu tsintakan mu kaman wasu mala'iku mala'iku, akwai aiki. Kuma ba wani aiki ne mai yawa ba, aiki ne dole a samu malamai na addini, ba 'yan kwangila ba, ba malamai 'yan siyasa ba. Ba masu neman kuɗi ba, wanda suka yi karatu bil haƙƙi kuma sun fahimci karatun su tsaya su fitar da wannan saƙonnin ana jin magana su yadda al'umma za su tsaya su gano kai arziki na Allah ne. Hey, mutum ba shi ke azurtar da kansa ba, inda rabon za ka zama mai arziki za ka zama, in ku baka da cikin wanda za su zama masu arziki, ka rungumi kaddara, ka rungumi talaucinka. Ka samu ka haɗu da Allah baka da laifi. Ka tubar wa Allah, Allah ne kaɗai zai biya ka. Can ana yi, nan ana yi, nan ana yi, to za a rage saƙon Allah. Su ne nan waɗanda ke ce masu ba da tarbiyya, su ne malaman addini. Yasa Ibn Qayyim ya ce babu su. Ba zamaninsa ba, ina jin mai wannan mai muktasar ma ya faɗi.
Mai gidan ya ce yau tsakaninmu da shi shekara 700 da ɗoriya. Yake ce yau ba malaman addini, malaman addini sun ƙare. A zamanin shekara 700 da ta wuce. Baban gamu ba malaman addini sun ƙare. Sai ɗan kalace ba abin da ya rage sai 'yan siyasa. A shi ce 'yan masu neman duniya. Tarko ne kawai yadda mutum zai shirya samu abin da zai ci, abin da zai sa, abin da zai abin da. Ne mai ƙara ce da 'yan siyasa. Shi ne wannan karatun. Yadda muka zauna muka yi karatun na baban kamar da ni da kai mu zauna mu koma mu sake duba karatun nan ɗaya bayan ɗaya. Mu ga ta ina za mu kullo wa gidajen mu tukuna. Na farko dai ran mu al'amaratu bisu'i ya zama mun yi maganinta, su kuma wanda ke kusa mu gyara wanda zai gyaru, wanda muka yi grouping muna tafiya tare, to ga kaza ga kaza a yanzu to mun koma yanzu ba ma in ana maganan sata to mun daina ɗaukan tsintuwa. Sai zai mu ɗauka mu ajiye mutum kayan shi. Saboda menene idan ka ɗauki tsintuwa gobe kiyama sai ka biya mai kayan. Za a je lahira, lahira tana nuna za a biya. Mu sake dubo barna da ta gabata, mu dinga yawan sadakoki tunda domin irin masu shekaru irin namu mun manta abin da muka yi. Wurin mun manta, wani wurin ma in ka tuna ka je ba sa wurin, wasu sun mutu, wasu sun bar gari. Sai dai kawai in ka samu ɗan wani abu tun da maganan harkan kuɗi na kuɗi ne, ka bi mutum dinga sadaka sai ya Allah. Ga wannan Allah zan ba bayinka domin a biya wancan bawan Allah bawanka da na cuta. Allah na nema ka ga bawanka ne ko da bai yafe min ban ka yafe shikenan kana da iko akan haka. Yanzu na dawo na neme shi ban gan shi ba Allah, amma na zuba a kamfani daga cikin kamfanoninka. Shine kawai. Amma ban da wannan babu wani abu da za mu yi. Mu tsaya wannan karatun da muka wannan abun biyar mu gan shi mu tabbatar da mun yi ilimi. Mu tabbatar da mun ƙarfafa yaƙinin mu, mu tabbatar da mun kawar da shakka, mu tabbatar da makanta daga irin abubuwa idon mu ya koma yana gani tangarau shakka da kokantan alƙiyama da duba mu sakankance yadda muke tashi da safe mu zo masallaci na wata rana alƙiyama za mu. Alƙiyama za mu je wata rana. Kuma in an je ɗin nan za mu tashi yadda za mu tashi in za mu yi ƙaura mu kwashe da haka za mu samu muna tashi ga kayanmu. Akwai wani abu a jirgi da abin nan sai dai zan nan ba ku shiriri ta mu ma ba sabon ba mun je aikin Makka, mun je aikin hajji. Shikenan muka je aka sauka jirgi ci to jakankunan mu aka ce ina sai aka zube su can muna zuwa ma ya ka tokara bakin jirgin a ƙofa. Yana shi ba yadda za a yi nan bakin jirgin ya zo ya sauka ciki su rurutu ya tsaya haka ƙofa ce ya shiga ciki. Sai ikon Allah. Muka shiga ƙofa muka yi menene aka zauna aka yi da abin da ka taƙaice abin da ke so in faɗi a ciki muna fitowa can aka gama ɗan caccaje mu sai ga jakankunan mu suna zaune. Ka baro ta a can ka da ita nan. Ka ɗauki kayan ka to ka ga abin da muke ta yi a nan haka gobe kiyama za mu tar da shi. Muna ta tsayi muna turawa, muna ta tsayi muna turawa, a yi ta turawa, a yi ta tsitsinta ana wurgawa. Za a same shi wata ran. Mai sako ko na sako na sako ɗin nan duk mugayen abubuwan da aka ba su je ko ina ba suna nan an tara su. Shi isa mutum ta neman yadda Allah zai gafarta masa wanda suka gabata ɗin nan. A gaggafarta su mutum ya samu kayan da nauyi ana tashi ga kayan ka ya biyo ta wani wurin ya riga ka yana nan zube. Ɗauka kwashi mu je filin kiyama. Misalin duniya misalin lahira. Fa aqdamu ala ma'asillah. Sun jahilci kiyama. Wa sahula alaihim takdhibul haqq. Ƙaryata gaskiya ta yi musu sauƙi. Saboda ga dalili. Ba su imani da lahira ba. Wa tasdiqu bil batil haka gaskata ƙarya yi musu sauƙi. Wastahallu shahawati suka halattar da sha'awa ala alqiyam bil ibadati. Yanzu ka duba sai mutum ya zauna ya yi kallon awa ɗaya ko ya kalli labarai a Sunna TV Ku Ahlus sunna ne ba kwa kallon sai tun da TV ko ka ko mana da ko wane ne ne ko kallon na awa ɗaya. Idan aka zo kiyamul laili, tsayuwar awa ɗaya a dinga canje canjen kafa. Sai a ce wannan azaba dai, wannan ai tashaddudi ne. A'a, ga annabi ya yi sallah kafarsa ta kumbura. Shi gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. In sahabbansa ka ɗauko min hajjar musulmi, akwai sahabin da in yi nafila ya gama, ga shimfiɗarsa can ba zai iya miƙe ta ba, sai dai rarrafe ya je kan shimfiɗa ya kwanta. To har Allah ma kai kana masa yaudara. Wannan ba matsala, kada ka ga wai zuciya na ɓaci, ba ta ɓaci a kanka. Iyakacin ka ga an dame ka ana maka faɗa, son ka ake, wane zauna ba inda za ka. Kai kuma da kaga kan fi ka kafi ƙarfi, je ka abunka. Ba matsala, muna ma fata Allah ta'ala ya kai ka aljanna tunda ka riga ka isha. Amma ku sauran, kowa ya sauran. Wanda suka ɗauki lasisi, to mu yanzu gida za mu je, muna da iyalai, muna sai mu je mu turke su a can. Tahowan zai ba mu wahala kafin ka haɗa tawagar ka koro ta ka taho da ita, lokaci zai kaza, kuma ma kwana 30 ɗin nan zai ba da wahala. A yanzu zan tsintsinto in zo in girke su, nafila ce, girke su. Almuhimmu kai ba an ce ne sai ka yi a wuri kaza Allah zai karɓa ba, a'a, in ma ka faɗi wannan maganan to sai mu yi maka Allah ya isa. Tunda menene ba maganan aiki na sai an yi. Saƙon Allah nan, rashin imani da lahira kan sa mutum sha'awa ta kwashe shi, ba zai iya tsayawa ibada ba. Ana shan ruwa, haba mutum ma zai samu wani wuri ya kwanta. Ya sha ɗan kununsa ya na tsamiya, ya yi wane ne haka, sai ga ishan ma ana tattaro ta ake a samu a yi ta. Daga nan nemi wuri a kwanta. Kuma sannan za a je aljanna, aljanna firdausi. Mu dai ba haka annabi ba. Ba haka annabi ba. Ya yi sallah har kafarsa na tsagewa, hatta akwai iyalansa wacce ta same shi, shi kusan kullum ne ma. Ya kake haka, gufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ita ya fulana, afala akunu abdan shakura? Ba ina so in zama bawa mai godiya ba. In matan ne, ku duba matan da muka gani a wuri ba. Mace ta yi raka'a 100, raka'a 300. Na san za zuciya kana ce to bid'a ta yi. Ai sai ka bari. Na san da kai kake karɓan aiki ba za ka karɓi aikin Usmanu ba. Ya yi saukar Qur'ani a dare ɗaya, don haka ba za ka karɓa ba. Da inta mun san ba a saka ba. Allah bai ba mu labari an sa ka ka tattara ayyukan jama'a ka kai. Wastahallu shahawati. Suka halattar da sha'awa mubahat ala alqiyam bil ibadati fa khasiru dunyahum wa ukhrahum. Suka yi asara duniyarsu da lahirarsu. Aya ta ƙarshe a yau amma 69. Thumma nabbahahum ala sidqi ma akhbarat bihi ar-rusul. Daga nan Allah ta'ala ya faɗakar da su akan gaskiyar abubuwan da manzannin Allah suka ba da labarinsa. Faƙala qul siru fil ardi, ku zagaya duniya, fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin, ku duba menene aqiba masu laifi, masu sabo, za ga aqiba su ba kyau. Fala tajiduna mujriman, wallahi mujrimin wata ƙasa can ta waje ko mujrimin cikin Najeriya, kai mujrimin gidanku. Ka ɗauka mujrimin nan wai wani mutum ne, wata halitta ce daban, ana yin sa ne a can cikin Tudun Wada ko ana yin sa ne can cikin anguwa. La, ina nan kinkinan, ba inda ba shi mujrimi. Ba wai a can Kano za a neme shi ba ko a Lagos. A yana nan ko ina akwai mujrimai kangararro, matsiyata, maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, Masharanta. To ka duba aƙibarsu. Fala tajiduna mujriman, ba ku samun wani mujrimi, wani jari'i, wani mara kunya, qad istamarra ala ijramihi, ya ci gaba, illa wa aqabtuhu sharru akiba. Face na aƙibantar da shi mummunan aƙiba. Ma'ana na ƙarar da rayuwarsa irin wata mummunan rayuwa an ƙarewa. Sai ka rabu ka ga wani tsoho ko wata tsohuwa na tangaririya. In ka bibiya nasa zuciyarka na da tausayi, nemi labari me ya farkon lamarin kike kuwa. Za ta yi marfaro. Ya kuka kwashe da mijinki? Kai ko tsoho, ya kuka yi da babanka? Lalla ka dan ba mu labarin ainihin yadda kuka yi saboda muna son mai koyi da ku. Zai baka labari yadda aka yi ka shiga irin wannan mummunan hali. Wa qad ahalla Allahu bihi min ash-sharri wal uqubati, tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗoro masa in sharri da uquba ma yaliqu bi halihi. Shi kenan, bari dai in bar ku sauran lokaci da na karɓa gobe. Ba da bin ku, ina bin ku mutum ga yau ma. Bari in haƙura haka. Gobe kwa cika min lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب